Ai in ka taho duka masifar ba ta can a can.
A nan farko ina kake ganin ka zo gida.
Sai ka faɗo Kano. Nan in ka faɗo nan, to a nan dutsiya ta kun take.
Subhanallah.
A nan ne za su kulle hanya in so a ce muku. To wannan da zan gaya maka, daga jihar Nasarawa muka fito. Kafin mu zo Jere muka ga wani gate ɗin da Allah i ba da su za mu buga ba. Don kai, Allah ya sauke, Allah kar ya maimaita mana wannan. Wallahi gate ɗin nan da motar wani mutum ta daka. Sai kaga tsaunin nan, wannan gidan nan. Wallahi wallahi na rasa yadda aka yi kudura ta kai motar nan.
Sama.
Sama.
Subhanallah.
Tun muna nesa muka hango abin, wuta ta kama injin motar.
Ya hayya.
Ta haska mutane, amma su waɗannan barayi Wallahi ba sun je sun buɗe but haska suke da fitila kan wuta ta fashe.
Ba su fasa abin da suke.
Suka bar nan guda ɗaya, nan ma guda ɗaya. Sai ka san to shikenan, kaga kafin mu ankare muna zuwa sai na direban mu ya ce a ila gate ne i kan wannan ɓarawo da mota. Ya kauce ya ba da hanya, muka faɗo hanya. To akwai mai wani mutum, ina jin kabila ne Bayarabe ne ko? Muna zuwa Jere sai ya fakin, jikinsa na rawa da matarsa da yarsa.
A cikin mota.
A cikin motar daban take shi kuma. Da ya zo sai yake tsaye da mu, ya ce ga mutanen bayan? Muka ce mun gansu wallahi. To dan Allah do annabi, Kaduna za ni, ba zan iya tafiya ba, dan Allah ku shige gaban bi ku.
Subhanallah.
A daren nan wallahi muka shigo gaba, ina bin mu, ina bin mu, har sai da muka zo Kaduna. Muna zuwa Kaduna ya daga mana hannu da yake yi fagacinsa, mu kuma muka sake nanowa. To kaga mun bar wancan.
Allah ya tsallako da ku.
Allah ya tsallako da mu. Muna zuwa wallahi sai muka san mun shigo nan Kano, sai muka ga dafifin jama'a, motoci da yawa sun tsaitsaye. Sai direban mu yake cewa ya lafiya? Sai suka ce hanya ce ba lafiya.
Barayi.
Eh, barayi ne. Sai shi direban yake cewa daga shi ma dan taya bera bari ne. Sai ya ce to ba dan abun ku ba direbobi, ku zo mu shiga mana, eh, mu ɗin yawa mu shige.
Ai sarkin yawa ya fi sarkin
Sai direba wannan ya dubi wannan, wannan ya dubi, an rasa.
Kowa na jin tsoron rayuwa.
Kowa yana jin tsoron rayuwarsa. Sai direban ya kalle ni ya ce yaya, mu tafi? Na ce da shi mu tafi mana.
Subhanallah.
To kenan sai isa. To ba dan harka ma irin ta shi harka ta ɓarawo ba ko ta mai son zai ɓarawon kenan. Motar duk abin da kaga ya taho maka guda ɗaya ba wani a bayansa, ai abin tsoro ne.
Lalle akwai abin da ya taka.
Eh, sai kaga akwai abin da itaka ba za ka faɗa masa ba. To kaga ganin wannan ɗin sai ta hana idonsa ya rufe, har sai da muka zo bakin gate ɗin nan. Ya riƙe kamar nan da wannan maramarin nan. Sai taka birki a nan.
Sai direba.
Eh, sai na ce da wannan fita ka ture mana itacen can mu shige.
Subhanallah.
Sai ya fita. Da ya fita ya hari itacen sai ileko. Kashe mota ka kashe fitila.
In ji shi ɓarawo.
Ji ɓarawo. To mun kamo mazo, muna tsoron karnuka a yunwace suke, mun bar shi a baya dukkan mu za su yi mana kace-kace da shi. Da na ce a sako shi gaban mota. To inda aka samu akasi wallahi sai muka gatari na sai aka ɗora mazan a kansa. Sai na sa hannu ina lalubo gatarin zan ɗauko. Sai ku yi ce mun ba ni wannan abin. To faɗan ba ni wannan abin, to ina sai ku cewa sai na ce da shi ba zai yiwu ba. To faɗan ba zai yiwu nan ba, sai ku ce zan harbe ka. Ba kawai sai ku buɗe mana wuta ba.
Sai wuta.
Eh, mu dai muka dawo. Shi wannan da ya ji haka sai ya fasa buɗe ƙofar, sai gate ɗin sai ya dawo. Kaga wallahi wallahi da ya dawo ya samu dama shi a ƙasa yake. Ya fusgo itace kan ka ce wane wannan aiki.
Ya hayyu ya qayyum.
Wayyo Allah na, ai ba a magana. To da bakinsa wallahi yake cewa ban san mafarauta ba ne.
Bayan ya ji wuta.
Bayan ya ji duka ana yi. Sau uku ina tsugunawa yana shi ina sosai ya ɓata. To
Su ma ina fahimta barayin watakan su ma a shirye suke.
A'a, suna shiri. Suna shiri. Me dalili abin da yasa zaka gansu jikinka ya kama kyarma? Ka kama tsoro ba dan Allah ba ka miƙa musu abu.
Shi ma wani laƙani ne.
Na tambaya ce.
Ya hayyu ya qayyum.
Dan da Allah yi wa'adin kuma kaga sai muka ga Wallahi muka ɗaga rigarsa, guraye daga nan kwankwasonsu za su kama shi ƙirjinsa.
To shi kaɗai ne?
A suna da yawa, suna da yawa. Har da suka faɗo suka ji abin da ba za su iya ba. Yanzu duk to ba dai a cewa ko.
Ya kuka yi da su?
A'a, to kora su aka yi.
A kora su ai magana ce mai
Kora su da aka yi, shi da kwanan nasa ya ƙare, ashe shi ne babban su.
Shi wannan da ya tara
Tun da muka dafe shi kuma shi kenan. Ya aka gama, amma ragowan to babu wanda ya tsaya.
Ka yi magana sun buɗe muku wuta. Bisa ga al'ada, duk wanda ya ga mafarauci a hanya cikin dare ya san in ya nemi rayuwarsa zai nemi tasa ne.
Na haka yake.
Na san ba za su yi da wasa ba.
Eh, ai mu abin da za ka yi la'akari da shi. Duka yadda mafarauta muke, ba dan yanzu harka da ƙwaya ta lalata mana matasa ba. Wato za ka ga muna da wani, saboda harka da ake ta ɗan ciye-ciyen magani. Da wuya ka nuna mafarauci buɗewar ido. Mafarauci inda ka san tsohon ɗan bariki haka yake. Duk abin da ka yi to ƙwar ike kallon ka.
Sai dai ya kau da kai ya ƙyale.
Wallahi sai dai ya kau da kai ya ƙyale ka. Amma darajar 'yan ciye-ciyen nan da ake to yana sa dandanan ka ji saurin hasala.
Zuciya.
Yauwa. To hasalar ta bambanta, kaga da hasalar irin wannan ta shaye-shaye da hasala ta saiwa.
Da bambanci.
Ai da bambanci a gaskiya. To wannan kaga kamar To amma Yauwa.
Abin da nake so mu fito da shi fili. Buɗe wuta da kace. Tabbas ba za a harbi mota ba, mutum za su hara.
A mutum ai Sun harbe mu gaskiya.
Wa suka hara a cikin? Subhanallah.
Eh, amma ba iri na. Na ci harbi a gurinsu sosai ma kuwa. Kuma abin da zai baka mamaki ne ina
Ka yi jinya daga baya ko kuma me?
A'a, sai dai bawula da na samu da suka shiga idona. Bawula Na 'ya'yan bindiga akwai guda uku, duka sai da fito da su kuma.
Na 'ya'yan bindiga. Subhanallah.
Eh.
Amma Allah ya tsare ba su kai ga illatawa ko
Allah ya tsare abin da ya same mu. Ƙarshe ma sai su kuma da muka kamo hanya muka taho. Wallahi muna zuwa sai
Ya kuka yi da barayi tunda bayan kun kore su, watakila shi wannan ya kwanta dama, makami ko wani abin an samu a hannun shi, kun sanar da hukuma cewa ga abin da ya faru don kiyaye wannan abu, kuma kawai da kanin kun wuce kun bawa Allah?
Ai to A hukumar mun same ta a gaba.
Ko shi ma ya zama ganima?
Eh, da muka gama mun zo mun sami 'yan sanda. Eh, 'yan sanda suke gaya mana yaya hanya, muka ce da su hanya lafiya lau. Suka ce a'a, hanyar nan ba lafiya.
Su sun samu labari.
Eh, hanyar nan ba lafiya ba. Ce a to ba lafiya ba, mun faɗa da barayi amma mun kore su, amma mun kashe mutum ɗaya a cikinsu.
Yana can.
Yana can. Suka tambaye mu a daidai ina gawar take. Suka ce gawar tana nan cikin wata ƙaya.
Allah ya tasa ta ƙare, ƙara kwana ta fito da shi.
Ƙara kwana ta Tsallakar da mu.
Ko kuma Allah ya tsallakar da ku.
To kaga kamar irin wannan, mun hau irin tim tim hakan nan zai kai kamar ina jin tsakanin biyar ma da wani abu. Dan wasu in kun sun tare ku ganin za ku ganin su za ku yi da kayan sojoji.
Su ɓarayin.
Eh, sun shiga sunkuru, kaga sun samu kayan sojoji sun sa. Wasu kuma sai ka gansu da kayan ɗan sanda.
In sun ga waɗanda za su latsa ne su karɓa.
Eh, sun ga wanda za su latsa ne su latsa.
Shikenan. In sun ga wanda ba za ta yiwu ba ne ba, to dama mu ma'aikata ne, ku zo ku wuce mu ba ku hanya.
Ma'aikata To akwai wasu da muka tarar su da irin wannan da nake gaya ma kayan 'yan sanda ɗin. To amma na yi mamaki, mun fa gota su kaɗan. Lokacin sun matse wasu mutane ne ko? Sun matse wasu mutane su abin nan, sai motar mu kaɗan ya rage nan da can dai bakin titi inda kuka shigo. To sai ta shiɗe motar tamu, sai ta mutu. Shikenan sai direban mu ya sauka shelter. Inda na gaya maka ba ma tahowa sai tsakar dare. Ina sauka shelter mun fito muna ta mita, ya ce wai mai ne babu. Muka ce kwanan mu 2 a daji, mai ka ce babu, me ya hana ka je ka sai man ka zo ka ɗura? To shine muka yi ta mita, muka yi ta mita, daga ƙarshe muna tsayen nan kawai sai jin Hilux na ya kwiɓi na.
Ta 'yan sanda ko ta ɓarayi?
Dama ni na fito, akwai wani uban gida na, Ubada Shida. Shi ma lokacin ya fito. To sai muka ganta da fitowa, sai ku ce ya ce kai ya aka me ya faru? Na gan shi da kayan 'yan sanda. Sai na ce ranka ya daɗe, wallahi mota ce wai ba mai kaza. A ba mai ko? Eh, rashin mai ne. Sai ya ce ba ku ji ba, yanzu yanzun nan 'yan fashi suka yi fashi a can gun. Sai na kalli, tun da na ga ya haka da bindiga, na kalli bindigar hannunsa kuma ni ike saita da ita.
Kaga ba ta hukuma.
Na ga ba ta hukuma ba ce wannan. Eh, sai na gyara gatari na riko. Sai ya ce ba ku ji ba, yanzu yanzun nan 'yan fashi suka yi fashi, suka yi fashi a na ce a to 'yan fashi, ranka ya daɗe, barayi ce yi barayi barayi ce. Ce ta ai mu su muke nema, ina ma za mu gan su. Sai ya ce to yanzu abin da za a yi, ku ba mu mutum ɗaya da Allah a je a siyo muku mai, A zuba ku tafi. Na ce to ka yaron mota, sai ka hau mota ka bi su. Ina suka tafi, ina suka tafi? A wannan daren sai ga su da mai galan ɗaya, suka ce in kun ɗura ka gaya musu da Allah da sun ɗura To su tafi.
su bi gurin nan. Kar ku zama musu matsala. Ta hikima suka yi suka kore ku, su sallame ku dan kar ku zama musu matsala, ku hana su cin kasuwar da suke.
To haka yake. To haka ma masu kayan sojojin nan, kamar yadda na gaya ma, mun harhaɗu da irin wannan, su ma dan mun hari Lakwaja. Su ma muka yi karo da su. Wani cikin su ma wai ID card waye, abun bai yana da yawa, sai dai mu takaita.
Wannan ƙasa ta mallaka mana.
Amin dan albarka.
Sarki Nura, kasancewar shirin namu yana da wa'adi na lokaci, kuma time ɗin da aka ɗauka na ganin ya mace.
To da Allah dan ban ko da minti 5, wannan abokin magana tashi ma ko zai da ta cewa.
To baka da
Yawa, yawa, yawa.
Yawa, ai tana ɗaukar sa already dama.
Yau To bismillah.
Na'am.
To alhamdulillah.
Na'am.
Ni magana da zan faɗa ɗaya ce. Mu dai a matsayinmu na mabi daji, to mu ba za mu taɓa ba. Amma idan an taɓa mu, to ba za mu bari ba.
Ban gane wannan magana taka ba.
Yawwa. Duk mutumin da ya latsa mu, to za mu latsa shi. Ko sa kayan soja kake ka latsa mu, ko sa kayan ɗan sanda, ko menene, ko mafarauci ne, in dai da mu kake, to mu ma da kai muke. To mu ba ma neman rangwame a gun duk mutumin da yake azzalumi ne.
Musamman ɓarawo.
Musamman ɓarawo. Mai neman hakkin wani. To in mun karo da shi, to zai ji ba daɗi. Saboda mu daman dai a haka muke.
A ƙalubale na daji.
A ƙalubale.
Me ya taɓa tayar ma da hankali wanda ka gan shi ka ji kai, anya ko harkar nan ba zan bar ta ba?
Ai ni a daji ba wani abu da ya tayar min da hankali da zan ce zan bar daji. Sai dai in yau da gobe ta yi halinta.
Gaskiya ne.
In dai har sarki zai fito, to ko ina ne, ko maganar mutane da suke magana wani gurin yaƙi kaza ne, wani gurin yaƙi kaza ne, mu ba mu gan shi ba. Tunda dai wanda za mu tarar da ransa, ko mace ce ta haife shi. In dai har mace ce ta haifi mutum, wallahi mu baya gaban mu, ba ko ma tsoronsa. Domin da rayuwarsa zai zo, da tamu zai tarar da mu, da lafiyarsa zai zo, mu ma da lafiyar mu zai tarar da mu. Mu kuma ba kutare ba ne, ba kuma makafi ne mu ba.
Gaskiya ne.
Duk inda ya bullo mana, to muna nan a shirye muke.
Na. Mutane sukan cewa wai shi duk wannan abin da ake ana yi ne don kan naman daji. Me zai hana ba za ku dinga haƙura da shi wannan naman dajin a tafi kasuwa a sai nama ko a sai tsire ko balangu ko naman ma ya fi daɗi, ya fi daɗin gyaruwa ma da makamancin wannan?
Ai shi in dai mabi daji ne, ko alhajin birni ne, in mun kawo man naman daji, to zai iya ba mu na rago ne. In mun ba shi na kyanwa, zai iya ba mu na rago.
Me yasa?
Saboda nama da ƙasa shi ne nama.
A gurin ku kenan 'yan maza.
Ai a gurin kowa ma nama da ƙasa shi ne nama. Amma nama a tebur, ai zance ne. An sa wa nama ruwa ya kumbura, duk wani zaƙin nama babu. Mu har alhazai muke wa gori da naman mazo. Saboda haka sai dai ka ba mu saniya mu baka naman mazo.
Subhanallah.
Dan daidai da kuɗinta kenan.
Ita saniya?
Daidai da kuɗin mazo kenan, domin za mu biya kuɗin mota 20,000 ko 15,000 mota guda, in ka lissafa nawa kuɗi ya kama. To kaga in naman irin wannan muke so, sai mu siyo naman mu ci a bakin gado, tunda kowanne da iyalinsa da yaransa, mu ci muna da rarraku, amma mun fi so mu tafi tsauni mu yi wannan gwagwarmayar.
Ya kake ji in ka kashe nama da kanka, a ce ka kashe wata dabba, ya kake ji?
Wallahi in dai na kashe nama da kaina na ɗauka, jina nake kaman sallah babba da ƙarama. Burina ya cika.
Ka kashe nama.
Burina ya cika. Domin ni na kashe nama, a'a, ba za a yi mun ƙwace ba.
Duk rigimar da za a yi.
Duk rigimar da za a yi, in dai har ni na kashe, to sai na zo da shi.
Subhanallah.
Ko da tsiya, ko da arziki.
Na'am, da karnuka.
Yawwa.
A ce kare kaza.
In dai aka ce kare kaza ne.
Na'am.
Lalle in dai karenmu ne ya kama, to babu wani mai buɗe ido ko a birni ko a ƙauye da zai buɗe mana ido. Ko wani sarkin dawa na ƙasa. To ƙarya yake, sai dai in doka ta tashi ta karfata mu ba shi. Amma naman mu dole sai an ba mu.
Gaskiya ne. Sarki Nura, a ƙarshe tunda shirin ya ƙare, me za ka ce ga al'umma na birni, tunda kai yanzu ka zama ruwa biyu, ga ka a ƙauye kuma asalinka mutumin, ko dan nan ma ba ƙauye ba ce, gaskiya Dawaki ba ƙauye ba ce ba, dan na gani da ido na. Gaskiya.
Har ka je Jama'a ka ce.
Na'am. Na gani tun shigowa ta, na yi mamaki da na ga titi a kwance, gashi nan ga ma'aikatu, ga kamfaninnika.
Kasuwanni iri-iri ga su nan.
To abinda
To ga ka a Dawaki, ga ka a birni, me saƙonka ga mutanen da suke cikin Dawaki, suke cikin birni?
Da mutanen cikin gari.
Na'am, ba shi ko a ne. Na'am.
Na karkara.
Na'am.
To alhamdulillahi, don Allah abinda zan mana tsokaci, 'yan uwanmu mafarauta, da kula.
Na'am.
Yauwa, a kula har kullum, yaro isan yaro ne shi. Babba kuma ya riƙa sanin shi babba ne.
Na'am.
Kuma matasa, abin da zan daɗa janyo hankalinsu, do Allah do Annabi, tunda da sauran masu tambaya a yanzu. To duka wannan harkokin ƙwaya su ajiye ta. Gagara ba ta yiwu da ƙwaya. Dan akwai abin da yake ƙwayar ce wallahi sai ta sauka ka gudu.
Subhanallah.
Akwai abin da yake ƙwayar ce wallahi wallahi in ka dakata ita sai a yi ma lahani. Amma saiwa to sai dai ta ƙara ziga ka.
To ai laifin wani suna cewa laifin ku ne ku su matasan, tunda ba kwa ɗauka ku ba su, sai a ce mutum sai ya zo ya yi noma, sai ya yi biyayya, sai kaza da makamancin.
Wannan duk da kake ji suna faɗe-faɗe suke yi. Ai har yaro yana so ka ji da kyau fa, ka kiyaye shi magani, mutane ne basu gani ba. Yanzu alal misali, bari in baka misali. Yanzu zaka ga yarinya a titi tana tafiya, ka ce, "Ke, zo na aure ki."
A'a, ba zai yiwu ba.
Ina za ka?
Sai an nema a wajen iyaye da makamancin wannan, an biyo ƙa'ida da aka shimfiɗa.
Na gode. Sai ka je wajen wani mutum ne fa da ake ce da shi waliyinta. Sai ka je kun zauna ko? To haka magani yake.
Shi ma sai an biyo
Shi ma sai an bi sassalarsa, an je wajen mai shi, ka kwantar da kai. Shi in ya ganka a harkar, ballantana harkar ku ɗaya, ai in ya ganka a hakan ya san abin da kake so.
Yanzu dai ƙofa buɗe take.
A ƙofa koyaushe.
Ga matasa da suke da sha'awa.
Yanzu Kamar wannan ubangidan namu, to Allah ya sa dai an maka ƙunshi kunshin da zaka tafi da su.
To, Muna godiya.
Ba ruwan ku boko ne. To Allah ya saka da alkhairi, kuma don Allah mafarauta matasa, don Allah don Annabi a rage shashanci, a kwantar da kai, a yi biyayya wajen magabata, a samu tambaya.
Gaskiya ne.
Abin da zan tsokaci.
Masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka ƙarshen wannan tattaunawa da muke da Sarki Nura, wanda lokaci ne halinsa, kuma kun gani baƙo ne a gari. Dole dole garin mu zan koma, kuma ya kamata na ɗau hanya da wuri. Naku Shamsuddin Dashi na kasance da ku ta cikin wannan shiri. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.